Kaga shugaban hukumar zaɓe na ƙasa na yanzu nan, wato Professor Joash Amupitan, wato ana zargin su dama yana da wata aƙida ɓoyayya a ransa ya cimma wata manufarsa, saboda a watannin baya ya rubuta wasiƙa doguwa zuwa ga Amurka kan cewa ana kashe Kiristoci a yaƙin ta'addanci da ake a Najeriya. Kuma gashi ya ƙarawa rauni gishiri kan cewa zaɓen da za a yi na baɗi ya daidaita za a yi cikin watan azumi, wanda musulmai kowa ya san azumi yana lokaci ne na ibada. Mutum ya sha ruwa, ya kwana yana tilawa, yana wurdi, yana lazumi, da safe ba lalle bai tashi akan lokaci, zai kai 9, 10, 11 rana kafin ya fito. Don haka ya kyauta a ce an duba yanayin zamantakewa al'ummar musulmi, a yi la'akari da wannan, a sa shi ko cikin watan 3, tsakiyar watan 3 ko ƙarshen watan 3, yanda dai bai ci karo da wata ibada ba, ko kuma a da shi baya a sa shi a watan 1, duk baki ake ba. Amma a ce a watan 2 lokacin da al'ummar musulmai suna fama da ibadarsu, kana a ce a lokacin za a yi zaɓe, ana ƙoƙari dai a ga cewa al'ummar musulmi ba su fita kaɗa ƙuri'a ba rumfunan zaɓe. Kuma wannan zai bayu ga haifar da shugabanni wanda wani ɓangare na Najeriya ba su zaɓe su ba. Da haka yana ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kyauta ya janyo hankalin Joash Amupitan kan cewa wannan tsarin da ya sam sam ba shi da dalilin yin haka ɗin.